Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muna jajantawa Malam Nasiru Gawuna, babban yaya mai zamani, yadda 'yan birni suka ziga shi, suka kai shi, suka baro shi.
Tun da ake sanatoci a Najeriya ba a taɓa yin sanata mai tausayi da jin kan al'umma da ƙaunar mutane irin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ba.
Ai wannan tafiya ce da babu tsayawa a kanta har abada. Wannan takara tana nan, za mu yi takara 2027.
An waye gari ka ɗauko wasu matattu wannan aka yi waccan gwamnatin da su ne ma suke iya baka shawara ka yarda.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Nan gaba kaɗan dai da yiwuwar lissafin siyasar ƙasar nan ya zo da sabon yanayi, la'akari da yadda ake shirin ƙulla ƙawance tsakanin wasu jigajigan manyan jam'iyyun ƙasar nan. Batuna baya-bayan nan dai an hango wata ziyara da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ziyarar da wasu ke alakanta ta da cewa akwai lauje cikin naɗi, musamman ma wajen buƙatar yin tafiya ɗaya, kuma dai sanya albarkar siyasa ga Atiku Abubakar. Ba wai shi kaɗai ba, hatta shi ma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i an hango shi ya kai waccan ziyara, ko da dai wasu na cewa ziyara ce kawai ta barka da sallah. Kuma dai yaya ne, wannan dai ba shine karan farko ba da aka hango Alhaji Atiku Abubakar na kai ziyara, wadda a baya ma ya kai makamanciyarta ga tsohon shugaban ƙasar Abdulsalam Abubakar da kuma Ibrahim Badamasi Babangida. Hasashen dai baya rasa nasaba da yadda za a tunkari babban zaɓen 2027, wanda ya zuwa yanzu a iya cewa an fara yi masa hangen dala da masana kan ce ba shiga birni ne ba tun gabanin zuwan wancan lokaci. Dama dai wasu na cewa akwai yiwuwar kulla kawancen siyasa tsakanin shi Atiku Abubakar da kuma wasu jigajigan jam'iyyu da aka yi hasashen za a kafa wata kwakwarar jam'iyya da za ta barje gumi da jam'iyyar APC a zaɓe na 2027. To sai dai gabanin wancan lokaci 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman ma waɗanda suka yi wa jam'iyyar hidima, suna ta karɓar roman demokuraɗiyya da sunan sakayya na gudunmawar da suka ba wa jam'iyyar. A nan Kano ma dai mun ji yadda fadar shugaban ƙasa ta amince da naɗin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen 2023 Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin shugaban majalisar gudanarwa na Jami'ar Bayero, wanda ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawunan. To sai dai da alama wannan mukami ya tayar da ƙura da wasu ke ganin cewa Nasiru Gawunan ya fa girmi waccan kujera, tunda dai za a ɗauki wasu da ko takarar shugaban ƙaramar hukuma ma basi ba, amma an ba su mukamin minista. Kamar yadda mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai Honorable Bashir Sanata ke jajantawa Nasiru Yusuf Gawuna.
Muna jajantawa Malam Nasiru Gawuna, babban yaya mai zamani, yadda 'yan birni suka ziga shi, suka kai shi, suka baro shi, suka ɗora shi, suka gaza sauke shi, wanda a wannan lokacin an zo sai ka tambalila ake yi da shi domin neman makoma da mafita irin ta siyasa, wanda an kai shi Jami'ar Bayero an ba shi ciyaman governing council. A yadda muke samun labari, an ce su ma jami'ar sun yi rejecting ɗinsa, sun dawo da sunansa, sun ce ba sa son sa, wanda kuma watakila Allah ne ya hukunta shi da irin furucin da ya taɓa yi lokacin da aka yi taro na 'yan takarkarin gwamna na jihar Kano a Jami'ar Bayero, wanda yake cewa idan ba shi ne alheri ba kar Allah ya bashi gwamnan Kano. To shi yasa watakila Allah ya ba Abba Gida Gida ya zo yake ta yin ayyukan alkhairi, shi kuma watakila dama rabansa a kusa yake a cikin Jami'ar Bayero, shi yasa aka bashi mukami a can. To idan ta tabbata an lallaba Jami'ar Bayero sun haƙura sun karɓe ka, to zan kawo gudunmawar hoto kyauta na Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da hoton sarki. Zan kawo maka gudunmawar hoton su domin ka makala a ofis, wanda doka ta yadda in dai a Kano za a baka appointment ko za ka yi aiki, dole ne a ofishinka sai ka saka hoton gwamna, ka saka hoton sarki, domin mu siyasa muke ba da gaba ba, kuma bambancin jam'iyya ba zai hana mu faɗi abin da ya dace ba, wanda tun a baya lokacin da aka kayar da kai zaɓe mu muka rinka baka shawarar cewar ka haƙura, ka karɓi dangana, kai tawakkali, ka yadda cewar an kada kai zaɓe. Da har ka haƙura, amma 'yan birnin can suka zo suka ziga ka, ka kuma tafiya kotu neman hakkin da ba naka.
Ba. To da haka mu a nan gurin muna jajanta maka, wanda a al'adar siyasa duk mutumin da ya takarar gwamna a jam'iyya mai gwamnati ya faɗi, minista ake bashi ko kuma a bashi ambasada ko kuma a bashi wani babban parastatal ya yi leading. Amma kai yanzu an baka wani mukami na tashi kafiya na ci, an baka wani mukami na je kana yi ka. Irin wannan shi yasa muke gaya wa 'yan siyasa gudun kaddara guzurintar da ita. Muna jajanta maka a matsayin mu na 'yan siyasa ba da gaba ba.
Honorable Bashir Sanata kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai. Sai dai a gefe guda kuma jam'iyyar nan ta ADC mai musabaha da shehin malami Malam Ibrahim Khalil yawa takara a zaɓen 2023, shi ma mun jiyo shi na yin wasu jawabai yayin wata ziyara da ƙananan hukumomin Kano suka kai masa a wannan lokaci.
Jama'a ne waɗanda muke tafiya tare da su, tafiya ta siyasa, suka ga ya kamata su kawo ziyara ta barka da sallah. Na biyu kuma, lokaci da aka samu labarin cewar 'ya'yanmu da jikokinmu da suka zama ba su yi nasara wajen jarabawa ba a game da NECO, to shine muka ga ya kamata mu ba da gudunmuwa. Shine kowace ƙaramar hukuma daga cikin ƙananan hukumomin nan guda 44 su ma muka ba da irin tamu gudunmuwa na biya waɗansu waɗanda ba su da galifu wannan. To shine suka ga ya kamata su zo domin su taya mu murna aikin alherin da muka yi, kuma su taya mu godiya ga Allah da muka samu damar yin abin da yake na kyautatawa ga al'umman. Babban nasara ya motsa gwamnati, domin da bata ce komai ba, motsawar da muka yi shi ya motsa gwamnati ta zo ita kuma ta yi. Da kaga kenan wato babban nasarar mu shine motsa gwamnati ta yi abin da da bata shirin yi ba dan ba a gani ba. Ai wannan tafiya ce da babu tsayawa a kanta har abada. Wannan takara tana nan, za mu yi takara 2027, kuma wannan siyasa ce da muka ɗauko saboda Najeriya da al'ummar Najeriya. Da haka aiki ne da za mu yi, in ma mun bar duniya wasu za su ɗora. Kowa ya riga ya san gwamnoni kawai suna naɗa mutanensu ne su ba su kujera da sunan ciyamomi, kuma sukan ɗebo waɗansu 'yan jam'iyyu na kanzagi da za a ɗan musu ihsani da ake ta zargi cewa su zo su ma su yi takara, amma sun san coge ne. To mu yanzu za mu tsaya mu gashin wannan lokacin wannan abin da gwamnoni suka sabe na kama karya da yin abin su ga dama shi za su yi. Idan shi za su yi, to kaga babu hikima ka je ka yi wani abu, sai dai idan mun ga cewar ba wannan za su yi ba, to kuma sai mu ba mutanen mu dama. Kuma ko da ma mun ga za su yi cogen ma, ba zai hana mu bar waɗansu su yi takara ba, domin dai a ƙara nuna wa duniya.
Shehin malami Malam Ibrahim Khalil kenan na jam'iyyar ADC. To sai dai har yanzu 'ya'yan jam'iyyar NNPP na ci gaba da nuna jin daɗin su, musamman ma da a wannan gaba muka jiyo matashin nan Abdullahi ɗan Azumi Kura na taya murnar sallah ga jagororin Kwankwasiya tare da yabawa wani jagora a ƙaramar hukumar Kura.
Godiya ta musamman muka zo mai girma gwamna da murnar barka da sallah da Allah ya kawo. Muna miƙa godiya da murnar barka da sallah a madadin Rabi Babina Ƙarfi, dan takararmu na shugaban ƙaramar hukumar Kura da mai albarka, da shauran jagororinmu, mai girma kwamishina Shehu na Allah da mai girma Honorable Rabi Aminu Danga. Muke miƙa mai girma gwamna sabuwar shekarar da muka shiga ta sallah, Ubangiji Allah ya sa mun yi ta a sa'a, da mai girma jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Ubangiji Allah ya albarkaci wannan tafiya. Dukkan makiyan cikin wannan harka, Ubangiji Allah ka rusa su domin alfarma Sayyidina Rasulullahi.
Ina batun ayyukan alkhairi a yankin nan?
A to, ayyukan alkhairi dama shi muka gani yake ƙarfafa mana gwiwa kullum muke yi. Ga dan takarar mu nan mai neman takarar gaban karamar hukumar Kura, Honorable Rabi Babina Ƙarfi. Ga wannan muke so igaja nan, mai girma kwamishina Shehu na Allah Kura, domin duk wanda ya san mai girma Shehu na Allah Kura ya sanya ayyukan alkhairi da yake wa jama'a babu dare ba rana. Da wannan dan amana Rabi Babina Ƙarfi muke so ya gaje shi, domin shi ne zai iya rufe shirin da Honorable Shehu Muhammad na Allah Kura ya yi insha Allahu ta'ala. Kuma shi mai girma gwamna da mai girma jagora, wannan abubuwa da suka same mu a jihar Kano, muna ta addu'a Ubangiji wayannan mukiya da suka samu mu a gaba Allah ya mana maganin sa. Abubuwa ne wanda in Allah ya yarda kullun da aka yin Allah da za a warware shi baki ɗaya, domin shi aikin alkhairi in kana so kai sai ka ta gamuwa da wani tasgado wanda yake ba mai daɗi ba, amma in Allah da ƙarshe farin ciki ne zai zo. Sannan muna daɗa miƙawa jama'ar mu ta ƙaramar hukumar Kura, Rabi Babi na ƙarfi yana muku murna barka da sallah, an yi sallah lafiya.
Babina Kura, me ya kawo muku ne a yankin Kuran ku?
To gaskiya jajirtaccen matashi ne mai wa jam'iyya aiki da shidimar da ike babu dare ba rana. Duk wanda isa haɗa mu'amala da shi dai Allah ya sa albarka. Tare da shi mai girma Rabi Aminu Danga da shauran jagororinmu gabaki ɗaya na Kura, mutane ne masu albarka. Da wannan muke daɗa Wasali suke ƙarfafa mana gwiwa kullum a koda yaushe ayyukan alkhairi da suka sa a gaba.
Abdullahi Dan Azumi Kura kenan na jam'iyyar NNPP. Da yake har yanzu muna jam'iyyar ta NNPP mai mulkin jihar Kano, shi ma dai matashin nan Zulƙallaini Sani Adamu ya da Kwari jawabin muka jiyo shi yana yi yayin wata ziyara da ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam suka kai wa wani guda cikin jagororin Kwankwasiya, Alhaji Yahaya Dan Yaya Daka Soye.
Kawo ziyara nan da Kasoye gurin Alhaji Yahaya Dan Yaya da Kasoye. Mun kawo ziyara ne na girmamawa da kuma barka da sallah, duba da yanayi da aka keto na wannan halin da ake ciki na wannan shari'a da faru. Tun kafin zaɓe, Honorable Alhaji ya yi ƙoƙari wajen taimakawa mutane akan su zo su tsaya a tsaya a yi wannan harkar ka'in da na'in. Baya jin tsoro, baya jin tsoro, baya jin tsoron kowa, duba da in ka kalla akwai abubuwa da suke a kusa da shi ƙalubale sosai, amma duk ya haƙura da su, ya kalla wannan tsarin shi zai yi. Aka zo aka yi zaɓe, bayan an gama zaɓe wasu abubuwan suka zo suka faffaru, aka tafi wannan magana shari'a, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Maganar yanka da shanu da awaki da tumakai duka an yanka akan lalle Allah ya dawo mana da wannan gwamnati, ya raba mu da hannun 'yan sari. So wayannan abubuwan da suka faru duk mun gani, gaskiya tsakani da Allah an yi ƙoƙari iya inda za a yi. Kaga akwai irin wayannan da za ga wasu a gefe za su dinga kallo suna yin dariya akan lalle ma mutum ya tafi wani layi wanda ba zai bulle ba. Da suka tafi sai suka gane cewa lalle kuma wannan layin shine layin alkhairi, dan su yanzu sun dawo ma kamar ne ma suke su zo su ce za su dawo Kwankwasiyar, amma dai za mu kalle su daga nan zuwa wani lokaci sai mun ga ina ne mutum ma daga sai yake ko ba daga sai yake ba. Duba da yanayi na wannan yanke-yanken da aka yi, Honorable ya yi ƙoƙari wajen yanka da yanka shanu da dabbobi da duk abin da ya kamata akan lalle Allah ya kawo mana Abba Kabir Yusuf. Kuma Allah ya kawo shi, yanzu aka zo aka ci gaba da wasu gwagwarmaya ga wayannan sharara, amma duk da haka in ka dube shi yanayin da wayannan wannan ikira ya ce su zo su yi, zai yi musu duk abin da yana ƙoƙari akan abin da yake yi da aljihunsa da kuma kuɗinsa na kasuwanci. Baya tsumayi sai an bashi wani abu ko kuma ya ce gashi lalle ga da kuɗin da zai a ina yi ƙoƙari kawai in yi, saboda ina kallon yaya garin malam din ce kawai a gabansa, duba da ina kallon duk abubuwan da suke faruwa, ƙannansa ne, ƴan uwansa ne, danginsa ne a garin malam ɗin. Muna ma barka da sallah da fatan Allah ya sa ka yi sallah lafiya.
Zulƙallaini Sani Adamu ya da Kwari kenan, ma'ajin ƙungiyar ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo Alhaji Yahaya Dan Yaya na yin nasa jawabi.
Wannan ƙungiya mai albarka muna mata fatan alheri kamar yadda suka kawo mana wannan ziyara ta barka da sallah, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Rahin wannan ƙungiyoyin na media to suna daga cikin abin da suke taka rawa wajen a diga yin abubuwa a karamar hukuma ko an yi ba a ma san an yi ba. Rahin irin wannan ƙungiyoyin ina sa shugabanni su zo su diga yawa mutane abin da suka ga dama, saboda ba wani wanda zai iya fita ya faɗi me yake faruwa. To wannan ba karamar illa ba ce. Wannan ƙungiyar ku mai da hankali a kanta, kuma tsakaninmu da Allah lokacin duk da ake buƙatar wani taimako da a shirye muke da bata gudunmawa, domin mun san alheri ce wallahi tallahi dan ta ƙarfi, wallahi kowanne shugaba izo sai ya dinga kafaɗa kafaɗa da ku, ba dan komai ba saboda gudun idan ya daidai za a je a yaba masa, in ba mai daidai ba ne za a je a ce abubuwan da yake yi. Da yawa mutane abin da suka fi jin tsoro toron asirin duniya. Don haka wannan ƙungiya nuna ba ku shawara, duk wata gwagwarmaya da wata wahalarta da wani gogayya da za ku sha da duk kalubalen da ku fuskanta, ku tsaya tsayin daka ta zama ba magana wai Kura Madobi Garin Malam ba, ta zama ta shafi jihar Kano kai ta tafi ma ƙasa gaba ɗaya. Don haka a takaicen ne muku fatan alheri ina kuka kawo wa ƴan uwanmu da aminanmu da abokanmu ziyara ta barka da sallah da mu kanmu muna fatan yadda muka yi sallar nan lafiya Allah subhanahu wata. Kuma ina so zan yi kira ga shugaban wannan karamar hukuma. Na farko, Allah subhanahu wataala ya kawo shi a wani karni wanda an waye gari lokacin da ake yin wannan harkar Kwankwasiya, idan ma kana yin ta wani gani yake ma kamar ma ka bai ka keto wannan harkar, yanzu kuma a zo a ce an waye gari ka ɗauko wasu matattu wannan aka yi waccan gwamnatin da su ne ma suke iya baka shawara ka yarda. Yanda abin ta kai ka zo ka ɗauki rubokin nan na karamar hukumar Garin Malam, yau ba a je ko ina ba. Ya ɗauko tsohon shugaban karamar hukuma da shi da yaransa, wai shi ne ike karɓar masa rabon. An waye gari su suka kace kace da karamar hukumar nan suka lalata ta. A yau ba a kai sati ba rusuwa aka yi a kuɗin kanwan mahaifiyarsa ike kalubalanta Abba jagora. In baka san halin da wannan mutum yake ciki ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, da shi da barbayin sa ka kiyaye su, wallahi tallahi za su kai kasu baro ka. Tunda ake karamar hukumar nan sama da shekara kusan 25 ko 30 da samun karamar hukuma, wallahi ba a taɓa yin shugaban karamar hukuma da ilalata Garin Malam kamar da sarrafa. Kuma a ce wai saboda lalacewa yanzu wai an zo kasuwar da muke da ita kusan ita ce fiye da kowace a karamar hukuma, wai PN sa, wai yaron sa shine yake karɓar maka rabon. Wannan kira gare ka, ko dai ka sake tunani ko ka sake me kake tunani, wallahi wannan abun ba zai fa maka ba. Ba masu ƙaunar karamar hukuma ba ne.
Ne ina ƙara muku ƙwarin gwiwa, wallahi wannan ƙungiya ko dare ko rana a shirye muke mata gudunmawa, domin rashin irin takaramar hukumar shi ike jawo ake mana na shugabancin.
Alhaji Yahaya Dan Yayi kenan yayin jawabin da Kwankwasiya Media Forum Madobi da Kura Garin Malam suka kai masa ziyara. To sai dai daga yankin Kano ta Kudu kuwa, sanatan wannan yanki ne Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke ci gaba da samun yabo, musamman ma dangane da yadda yake sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa. Wannan ta sa mun jo Injiniya Hussaini Aliyu Ƙofar Kabuga na yin waɗannan kalamai tare da cewa Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ciri tuta.
Iya binciken da muka yi da gaba ɗaya a Kano ta Kudu na tabbatar da cewar tun da ake sanatoci a Najeriya ba a taɓa yin sanata mai tausayi da jin kan al'umma da ƙaunar mutane irin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ba. Yau a ce abun kunya ne a ce an fito an samu wani ɗa a ce shi ɗan Kano ta Kudu ne ya fito ice zai taɓa muhibbatar Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. To na gama iya bincike na, daga ɗan Tarauni sai wani ɗan local government ɗin waɗanda ba sa kishin al'umma, musamman na cikin jirbabbiyar jam'iyyar nan ta APC, su ne suke zuwa da sunan cewar 'yan Kano ta Kudu ne su, kuma ina mai tabbatar maka da cewar ba 'yan Kano ta Kudu bane ba. Alhaji, mutanen da kuka fito shekara 16 kun zo an makure ku, kun rasa samun ayyukan alkhairi. Shekara 16 ɗan Kano ta Kudu bai san a ɗauke shi a ɗauki nauyin karatunsa a tura shi ƙasar waje ba. Shekara 16 ɗan Kano ta Kudu ba shi da wata dama da zai iya cewa ga wata hanya da take damunsa a fito a gyara masa.
Shekara Kano ta Kudun fa suna ta koka akan wakilcin shi Kawu.
Na gaya maka, duk wanda ka ji ya fito ya magana akan Kawu, in dai ba alkhairi ya faɗa ba, na rantse maka da girman Allah ba ɗan Kano ta Kudu bane ba.
Ɗan Kano ta Kudu ne?
Ni ɗan Kano ta Kudu ne, akwai uwata a Kano ta Kudu, ƙwarai ma kuwa a Kano ta tsakiya nake rayuwa.
Kano ta
Amma na faɗa maka ni ɗan siyasa Islamiyya ne, shi yasa na ɗare jirgin Kawu Sumaila. Wannan tasa nake jan kunnen 'yan majalisar jiha na gaba ɗaya jihar Kano. Ku fito ku gaggauta yin koyi da Hafizu Gurjiya, ɗan majalisar nan mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure. Wannan bawan Allah, na rantse maka da Allah, gaba ɗaya ya fi 'yan majalisun nan na jiha, domin bawan Allah nan babu yadda za a yi kaje gunsa da wani abu wanda yake damun ka.
Ya kai ka Bunkure kuma?
Na je Bunkure, ni aiki na ne na kwakulo mutanen.
kuma Sumaila ga
Wai me yasa kake min irin wannan ne? Magana ake ta a ɗebo mutanen da suka fito suke taimakawa al'umma. Ni ne zan zama sarkin juyin juya hali. Duk wani ɗan majalisa da baya taimakon al'umma, ni zan ja ragama ɗaya bayan ɗaya sai mun dinga rintima ku da ƙasa. Shi yasa na ce Honorable Hafiz Bunkure, ɗan majalisar nan mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, babu wani ɗan majalisa da ya kai shi jin kan al'umma.
Injiniya Hussein Aliyu Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa kiraye-kiraye ne ke ƙara yawaita, musamman ma da muka jiyo irin wannan kira ta bakin Nura LY Kumbotso da ke kira ga wani bazawarin kujerar shugabancin ƙaramar hukumar ta Kumbotso da ya amsa kira.
Kira ne a 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso mazaɓu 11, kamar yadda suke ta magana akan Abubakar Bala ya ansa kira ya fito takarar ciyaman. To kiraye-kiraye yayi yawa, ya zama dole wajibi Abubakar Bala ya ansa kiran mutanen Kumbotso ya fito ya yi wannan takara ta ciyaman, ko yana so ko baya so, tunda 'yan Kumbotso sun yadda, to dole ne ya zo ya yi mana wannan takara.
Akwai wasu tarin nagarta da ake duba ga misali wanda zai takara. A shi wace nagarta za a ce yana da ita?
Yana da nagarta da yawa ma ba za su yarda. Na farko, gogaggen ɗan siyasa ne mai taimakon mutane, kuma ba ruwan shi daga wai tsarin da ka to ko jam'iyyar da kake. Duk abin da ya taso za ga Abubakar Bala ne a gaba wajen ya taimaki mutane, gidan gaisuwa, ɗaurin aure, duk wani abin da ya faru shi za ka fara gani a waje.
Amma gaisuwa da ɗaurin aure, ina batun misali tallafawa al'umma ko abubuwan da kai tsaye zai taɓa al'umma?
Irin wani abubuwan Abubakar Bala ya yi su ba za su irgu ba, saboda matasa wanda suke sheka da kewayenta, wanda ya sa aka koya wa sana'o'i suka riƙe sana'o'i, ga su nan bila adadin ba za su irgu ba. Saboda haka su ne wanda suke ta kiraye-kiraye akan wani abubuwan da ya yi musu, suke ganin ya kamata lokaci ya yi da za su saka mai da alkhairi. Mutum ne wanda yake ba da gudunmawa a ɓangaren Kwankwasiya. Lokacin da oga ya ce ɗan Kawu ne ɗan takara da mudan, ana faɗa haka ya zo ya rungume su, sai da ya zagaya da su mazaɓu 11, yana ga 'yan Kumbotso wannan Kwankwaso ne ya tsaye da su, ku zaɓe su.
Baka jin cewa su ma akwai ƙalubale a kansu, ballantana kuma shi?
Ba wani ƙalubale, duk wanda yake cikin Kumbotso yau ya gamsu da abubuwan da ake yi, kuma muna jin daɗi. Shi yasa shi ma muka ga irin wannan gudunmawar da ya bayar, ya kamata a ce yau lokaci ya yi 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso da za su saka mai da alkhairi. Sannan akwai ƙungiyoyi da suke kira guda 111 wanda suke magana dole Abubakar Bala ya fito ya takara, saboda haka ya taimaka ya ansa wannan kira da aka yi mishi.
Nura LY Kumbotso kenan a jam'iyyar NNPP. Mu je ga jam'iyyar APC da muka jiyo matashin nan Honorable Rufa'i ɗan masanin ƙofa, wanda muka jiyo shi yana taya murnar sallah ga jagororin APC tare da yabo ga wani guda a jam'iyyar tasu.
Sakon barka da sallah da jinjina da gaisuwa ga wani babban jagora namu, Honorable Aminu Aliyu Tiga, bisa ɗawainiya da yake da 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙananan hukumin Kiru da Bebeji, bisa gwangwaje su da yayi da abin alkhairi wanda duk inda ɗan adam yake dole ne ka yaba wannan bawan Allah. Shi Honorable Aminu Aliyu Tiga ya zo wannan ƙananan hukumin Kiru da Bebeji, musamman wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Bebeji. Na farko, duka 'yan social media na Kiru da Bebeji ƙalla mutum 120 ya kira su zama meeting, an ci abinci, an ci nama, an sha ruwa, ya gwangwaje kowa da kuɗi naira 20,000 20. Ya ƙara tashi ya je ya kira principal officer na jam'iyyar APC na mazaɓu 14, kaga akalla su 70 kenan. Sannan kuma da principal officer na local government na Bebeji, kaga mutum biyar, mutum 75. Aka yi taro da su, aka kawo kuɗi, aka sauke kabakin arziki, kuɗi mai nauyi, ya sauke musu kuɗi naira 1,200,000. Ya kuma kiran dattawa na jam'iyyar APC na karamar kuma Bebeji, ya kira su taro akalla su 100 da wani abu, ya sauke musu kuɗi naira 1,200,000. Sannan ya ɗauki ragamar gyara hirkuta jam'iyya, a nan take ya sauke kuɗi naira 500,000 domin a je a cigaba da gyaran ofishin jam'iyyar APC na wannan karamar kuma ta mata Bebeji. Wannan bawan Allah, Allah ne ya kawo mana shi a cikin wannan yanayi na zo ya taimaki al'umma.
Amma Honorable, wayan ka ji gangami da labari, anya kuwa ba a ce akwai wata buƙata da nan gaba kaɗan watakila a iya fito da ita ba, ga misali, tunda ne ma ana ganin a yanzu ma kusan akwai wani abu a hannu?
To buƙata a jam'iyya waya bai da ita, amma kuma buƙatar ta ka zo da ita ba. Wanda suke da buƙatar ma ta gaske suka fito ba su sun yi wani abin da yi ba. Wannan ma Allah fa mutum ne adali, jajirtacce, kuma jagora ne na gari, wanda kuma abin kwatance ne a duk ina aka je. Mutum ne wanda ɗabo dukiyarsa ta kasuwa yazo ina taimakon al'umma saboda ya san yanayin da ake ciki. Kuma buƙata mabukata nawa ne irin sa, masu neman majalisar jiha, masu neman tarayya, masu neman sanata, wa izo yi irin wannan abun? Har su yan jam'iyyar tsautsayin me suka yi? Ba wani abu da suka yi. Mun miƙa jinjina ta ga shi jagoran jam'iyyar APC na Bebeji Logaman, Alhaji Sabo Suleiman Gwarmai, bisa ɗawainiya da yake a ƙarƙashin jagorancinsa duk wani ɗawainiya aka yi. Kuma muna godiya ga dukkan 'ya'yan jam'iyya bisa haɗin kai da suke bamu na ƙaramin kuma Bebeji. Allah ya saka kwara alkhairi. Sannan zan yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon barka salata ga shugabanmu, jagora kuma kaka a gare mu kuma uba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na gaskiya, da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC shugabanninta gaba ɗaya na jihar Kano. Sako na musamman ga jagora na kuma uba a gare ni, Honorable Murtala Sule Garo, shi amini ne ga wannan bawan Allah namu Honorable Aminu Ali Tiga, kuma a ƙarƙashin shawarar su ma duk wannan abubuwan ya kasance. Muna godiya ƙwarai da gaske, fatan Allah ya sa an yi sallah lafiya.
Honorable Rufa'i ɗan masanin ƙofa kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.